Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
To masana kan wato harkar shari'a a Najeriya sun fara tsokaci kan korar da wasu jihohin, wato karar da wasu jihohin ƙasar uku suka shigar kan wato gwamnatin tarayya game da wannan batu na wa'adin daina amfani da tsaffin takardun kuɗin ƙasar. Hakan da ya biyo wato samun bayanai ne game da martanin da gwamnatin tarayyar ta mayar ga wato karar da aka yi mata. A nasa bahasin dai, babban lauyan gwamnatin tarayya kuma wato ministan shari'a Abubakar Malami ya ce kotun kolin ba ta da hurumin sauraron wannan karar, sai dai a wato faro shari'ar daga kotun tarayya. Kan haka ne Haruna Shehu Tangaza ya tattauna da wani lauya mai zaman kansa a ƙasar, Barista Modibbo Muhammad Bakari, domin jin ko wannan inkarin na lauyan gwamnatin zai iya shafar umarnin wato kotun kolin ta bayar, wato kotun kolin da ta bayar game da wa'adin daina amfani da tsoffin kuɗin.
Shi Attorney General na ƙasa ya rubuta, lauyoyinsa sun kawo abin da ake kira preliminary objection, wanda kuma wannan ba wani sabo ba ne. A kowace ƙara mutum yana da yanci ya zo ya a ɗaga magana da ake kira issue na jurisdiction. To ya ɗago jurisdiction ta wani ɓangare da ya zo, ba kotun koli ne bai da jurisdiction, wato bai da hurumi ba. Abun nufi bai da hurumi domin yana cewa su wanda suka shigar da ƙara, wato gwamnoni guda uku wanda ka riga ka san su, ba su da abin da ake kira locus standi. Locus standi a law, wato ba su da matsayi na doka wanda za su kawo ƙara a madadin mutanen jihohinsu a hukumance. Idan kuma aka samu aka yi da bayaninsa, to dole ne sai a za a kori karar. In an kori karar kuma, wannan umurni da aka bayar ya tafi kenan. To amma yanzu kafin a saurari wannan, idan aka ba da oda na kotu, ko da bisa kuskure ko da daidai ne aka bayar, to bisa ga tsari wannan umurnin na kotu wato yana aikinsa sai lokacin da aka dakatar da shi.
Wato kenan wannan na nufin wannan dakatarwar da aka yi na wa'adin da zai kare gobe tana nan daram.
Tana nan sai an gama shari'a ma, an gama sauraron kowane ɓangare, ba ɓangare ɗaya ba ne. Ai su ma wanda su ya kawo din suna da abun da ake kira right of reply, za su mai da martani. Domin in ka duba hurumin da ake faɗa, kotun koli na da hurumi a sashi na 232, suna da 'yanci su saurari ƙara tsakanin jiha da gwamnatin tarayya. Dama kotun koli ne za a fara ta da farko ma.
To amma kamar ita gwamnatin Najeriya na cewa wannan ba ƙara ce tsakanin gwamnatin jiha da ta tarayya ba, ƙara ce kan wata manufa ta wata hukuma ta gwamnatin tarayya, wadda wato babban bankin tarayya kenan. Don haka kamata ya ce ma.
Eh, na yadda. Wato yadda abun yake, ai ita babban banki akwai wani matakin da take ɗauka, ba ta da yanci ta ɗauka ita kaɗai sai ta samu wato yaddan shugaban ƙasa. To wannan yana daga cikin abubuwan da ba za su yi shi matsayinsu na central bank kawai ba tare da sun samu approval na shugaban ƙasa ba. Don haka shugaban ƙasa yana da tasiri, kuma shugaban ƙasa shine jagora, wato chief executive officer na federation gaba ɗaya. Don haka shi yasa dole ne shugaban ƙasa ne za a kai ƙara, ko gwamnatin tarayya ma za a ce kawai za a kai ƙara.
Kamar me zaka ce game da tunanin da wasu ke yi cewa shugaban ƙasa na da hurumin da zai iya shafe hukuncin ita kotun koli a wannan lamari, wato overruling, ta amfani da wani umarnin shugaban ƙasa da ake kira executive order?
Yana da power, amma idan zai kawo doka kuma za ta kawo rudani, ta karya dokan da ta yanzu, kamar shugaban kasa bai da yanci ya kwashe dukiyanka na halal, kuma bai da yanci ya hana ka walwala da dukiyanka na halal. Kuma ma right to life gabaki ɗaya ma akwai sashi na 33, inci na bil'adama ya rayu. To in ka hana shi hanyar rayuwarsa, wanda kuma kuɗi ga bisa ga fahimtar mutane, kuɗi yana tasiri ga rayuwar bil'adama, domin mutumin da bai da kuɗi a ƙasar nan yana iya fuskantar abubuwa daban-daban, rashin lafiya ko yunwa ko wani abu zai iya shafan lafiyar mutum ko kuma halaka ma ga ran mutane, rayukan mutane. Daga shugaban ƙasa bai da yanci yanzu ya a riga takura mutane a sa su riga mutuwa.
Barista Modibbo Muhammad Bakar kenan, wani lauya a Abuja, babban birnin wato tarayyar Najeriya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.